Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana share, sannan ku mana comment. Hidaya kashi na 56. Momi ce zaune ɗakinta tana ma Shirem wani kallo, ta ce, "Kai, me yasa baka da mutunci ne, Aliyu?" Da mamaki ya ce, "But Mom, how do you expect me to know what happening bayan na ce maki ni bana wajen, ni ban ma san me ya faru ba. Ki tambayi Abba." Wani kallo ta dinga yi masa. Bayan few minutes jin ta ki cewa komai ya ce, "Kiran kiran kenan, Momi." Ta jefa masa wani kallo, ta nuna masa kujera ta ce, "Zauna mai magana." Ba musu ya tafi ya zauna saman kujerar. Tana kallon sa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Aliyu, ka gaya min tsakaninka da Allah, ni dai ni ce na haife ka, ba wani ba." Shi dai Shirem kallonta kawai yake. Ta ce, "Tell me, do you have any feeling for Hidaya?" Kallonta ya dinga yi da surprise, can ya ce, "Wace ce haka?" Ta ce, "Au, Hidaya ce baka sani ba?" Ya ce, "Hidaya, Hidaya mana." Ta haɗa girar sama da ƙasa ta ce ta ƙasa. Can ya ce, "Oh, wai Hidaya guda dai da na sani, feeling na me kenan?" Ganin sai hararsa take ya ɗan yi murmushi ya ce, "Idan ina da feeling for her, za ki yarda wani tarayya ya haɗa ni da ita ne?" Ta ce, "Why not? Ba ubanka ba ne ya yi wahala da ita da renonta? Ina ce a gidan nan ta taso, kuma ai na san irin renon da aka yi mata, ba wanda zai cutar da kai ko ni ba ne ko da wata alaƙa ta shiga tsakaninku." Shirem ya ce, "I don't have the feeling you are thinking, Mom. Ba gobe na ji Abba ya ce za a kai kuɗinta ba? Allah ya sanya alkhairi." Kasa ce masa komai ta, but she looks shocking. Ya miƙe ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya nufi ƙofa as if babu abin da ya dame sa a lokacin. Sai bayan da ya fita ɗakin nata ya kulle ƙofa ya ji kamar an aza masa abu mai nauyi saman ƙirjinsa. Zaunawa ya a hankali saman kujerun falonta na few minutes kafin ya miƙe da ƙyar ya fice daga falon gaba ɗaya ya koma ɗakinsa. Washe gari da safe Shirem na kwance jin wayarsa da ke vibrating a gefensa. Ya buɗe ido a hankali ya ja wayar yana kallon screen ɗin. Number Mami ya gani, ya kalli wayar for few seconds sannan ya ɗaga ya kai kunne. Mami ta ce, "How are you doing?" Ya cire duvet ɗin jikinsa ya miƙe zaune ya ce, "Good morning." Ta ce, "Morning, ya gida?" Ya ce, "Alhamdulillahi, idan ba damuwa ina expecting ɗinka nan da anjima, Shirem." Ya ɗan yi shiru har sai da ta ce, "Are you there?" Ya ce, "Alright, amma yau zan koma Lagos ne." Ta ce, "Ka zo ɗin dai kafin ka tafi." Ya ce, "Insha Allahu." Daga haka ta katse wayar. Ya ji kamar kar ya tafi gidan ya koma ya yi kwanciyarsa. Still claiming he is fine, duk da yanda ya ga rana haka yake ganin dare, da haka ya ga daren jiya. Ƙarfe 10 saura Shirem ya shigo gate ɗin gidan Mami. Hidaya ta zagayo daga backyard ɗin gidan kenan, ta shanya ma da ita da Farida hijaban ɗinsu da ta wanke. Suna haɗa ido ya nufi balcony bai kuma kallon ta ba. Bin bayansa ta yi kafin su ƙarasa balcony ɗin ta ce, "Ina kwana, ya Shirem?" Bai tanka ta ba har ya shiga ya ƙwanƙwasa ƙofar falon. Ta tsaya bayansa, leaving a little distance between them. A hankali ta ce, "Ina kwana, yaya?" Juyowa ya ta ɗan koma baya da sauri. Calmly ya ce, "Ban sani ba." Ta yi narai-narai da ido ta ce, "Ya Shirem, Mami ce ta kalle ni jiya. Shi yasa I could not say anything. And I don't want it to be like she is not saying the truth to the officers." Yana kallon ta da kyau ya ce, "So you both might have faced the consequences. Don idan har da gaske ta gaya miki waye wannan mutumin kuka ɓoye a tare, then both you and her aren't safe any longer." Hidaya ta maraice ta ce, "Ni ai gobe zan wuce Kano. I will not stay here. Sai in sa Amina ta yi convincing Mami su dawo Kano su ma." Kuma Mami ta ji tausayinsa ne kawai kilan don ya ce mata ba shi da iyaye. Shirem na kallonta ya ce, "Shi kuma bai ji tausayinta ba ya kidnapping ɗinta ko?" Shiru Hidayan ta tana kallonsa. Ya ɗan yi murmushi ya girgiza kai ya ce, "Something is definitely wrong with Mami.
'Cause a barrister will not do what she did yesterday. Buɗe ƙofar falon aka, duk suka kalli ƙofar. Farida ce tsaye bakin ƙofar tana kallon Shirim, ta ce, "Good morning." Ya ce, "How are you?" Ta ba su hanya ta ce, "Alhamdulillah." Shiga falon yayi. Farida na kallon Hidaya ta ce, "Wankin hijab tun 8 a.m." Hidaya bata ce komai ba. Ta shiga falon ita ma. Shirim na zaune falon suna gaisawa da Dina da Amira da suka iso daga Abuja safiyar ranar. Dina na murmushi ta ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, yau kuka iso?" Ta ce, "Eh wallahi, morning train muka biyo." Amira dai na ta danna wayarta tunda ba sanin Shirim ɗin ta yi ba. Bayan some minutes Mami ta sauko downstairs ta zauna falon suka gaisa da Shirim. Shi dai yana wasa da Fadil da ke zaune kusa da shi. Can Mami ta ce, "I'm sorry but about yesterday, Shirim. I just had to." Shirim na kallon ta ya ce, "Me yasa kike tunanin you have to, Mami?" Mami ta shiru, sai kuma murya can ƙasa ta ce, "Maybe because I'm a mother and because I never expect that. I never saw it coming." Dina ta miƙe ta bar falon don ba ta ma son ci gaba da jin wannan abin da ke bata takaici. Amira dai sai kallon uwar ta take, Shirin ma kasa ce mata komai. Kwankwasa ƙofar falon aka yi, Hidaya da ke dining zaune tare da Farida da ke shan tea. Ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe, ido huɗu suka yi da Khalil. Ta wani zaro ido, cikin few minutes ta bar wajen. A guje ta koma can hawan hanyar stairs ta rakuɓe a mugun tsorace. Su Mami duk suka bi ta da kallo mamaki. Khalil ya shigo falon da sallama. Farida ta miƙe da sauri ta bi bayan Hidayar. Mami da Amira kaɗai suka amsa sallamarsa. Ya ƙaraso cikin falon kansa a ƙasa, bai zauna ba. Ya gaida mama a hankali, bowing his head. Mami ta nuna masa kujera ta ce, "Morning, how are you?" Zaunawa ya saman kujeran ya ce, "Alhamdulillahi." Yana kallon Amira ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ina kwana?" Amira ta ce, "Sannu da zuwa." Ya mata godiya. Kallon Shirim da ya yi da ya tsiri danna wayarsa ya yi. Ya ce, "Good morning." Bayan few seconds Shirim ya ɗago ya ce, "Morning." Mami ta ce, "Ina abokin naka?" Khalil ya ce, "Yana mota a waje." Mami ta ce, "Let him in." Miƙewa ya nufi ƙofa. Amira ta bisa da kallo har ya fita. Shirin ya miƙe ya mayar da wayarsa aljihu ya ce, "Ni zan koma, Mami." Mami ta ce, "A'a, ka ɗan jira. Ai ba mu gama magana ba." Ya ce, "Zan dawo kafin in tafi. An jima insha Allahu." Ta ce, "No, sit, sit back, Shirim. Za mu yi magana kafin ka tafi ɗin." Ba musu ya koma ya zauna, duk da ko kaɗan ransa bai so ba. Ba a ɗau lokaci ba Khalil ya dawo falon tare da Zayyad. Yana kallon Mami ya ce, "Ana sallama a waje." Mami za ta yi magana Dina ta sauko ta miƙa mata wayar ta da ke ringing. Mami ta amsa, ganin Abba ke kiranta ta ɗaga. Bayan sun gaisa sanar mata he is outside, ta ce, "To, gani nan zuwa." Daga haka ta miƙe ta fita bayan ta sanar ma Khalil and his friend she will be back soon. Tun asuba ta tura ma Abba message ya zo kafin ya tafi aiki please. A compound ɗinta ta same sa zaune. Ta ja kujera ta tana kallon sa ta ce, "Ya gida?" Ta ce, "Fine." "Me yaron nan ya sake dawowa ya yi a gidan nan, barista?" Mami ta ce, "Ni na ce ya zo." Abba ya girgiza kai ya ce, "Rahina, ni ban san me matsalar ki ba. All your words at the station yesterday are nothing but lies. Do you have any agenda to do with this talk da kike rufa masa asiri? Tunda ba kya son a hukunta sa, ba sai ki rabu da shi ba, ki daina ba sa fuskar sa zuwa maki gida. Why are you behaving this way? Please Rahina, ba ma shi kaɗai ya shigo gidan yanzu ba, har da abokinsa saboda samun waje." Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "There is something I want to know about him, barrister." Ya dakatar da ita ya ce, "Me saninsa zai ƙara maki a rayuwa? Why are you risking your life and that of people around you?" Mami ta ce, "Ba haka bane, Ahmad. There is something about him that I feel I need to know. From the little he said about him, kamar ba son ransa bane harkar nan da yake yi." Da mamaki sosai Abba ke kallon ta, can ya ce, "Ikon Allah, wato kawai kin ma san kidnapper ɗin ne shi. To ina ruwanki ko da son ransa yake ko ba da son ransa ba yake? Jansa ake su fita operation ɗin ko da ƙafafuwansa yake tafiya. Please Rahina, stop all this nonsense. Idan za ki bari a hukunta mutumin nan, ki bari. Is 30 million 30,000? Haba Mami." Ta yi shiru a sanyaye tana kallon sa, can ta ce, "Don Allah mu ba sa listening ears, barrister. Maybe labarinsa zai mana amfani. Ba wai na ce kada A hukunta sa ba, but please let know how he joining the gang. 'Cause with tears in his eyes ya ce min he was never opportune to know his parent. Abba ya dinga mata wani kallo. Ta miƙe ta yi ƙasa da murya ta ce, "For my sake, please. Barista, ka tashi mu je falon. I invited him and his friend. Ba zuwan kansu ba ne." Barista ya girgiza kai ya ce, "I have other important cases to do, to look to Rahina. Dama wannan shine dalilin message ɗin da kika min in zo?" Mami ta dakatar da shi ta ce, "Please, for my sake, barista, I am saying please." Daga haka ta fara tafiya, ya bi ta da kallo mamaki har ta yi nisa. Text ya shiga turawa a wayarsa, yana gamawa ya miƙe ya bi bayanta zuwa cikin falon. Bayan Abba sun gaisa da su Dina a falon, ya kalli Shirin da ya yi masa sannu da zuwa. Abba ya ce, "You said you are leaving for Lagos today." Mami ta ce, "Ni na tsayar da shi zuwa anjima, barista." Abba ya ce, "Alright." Mami na kallon Khalil da idonsa ke kan TV ta ce, "I'm sorry, Khalil. Khalil, ba ni kaɗai zan saurare ka ba. Ni da barista will listen to you. If there is any help we can render you from our discipline, we will gladly do that. Amma fa we want nothing but the plain truth from you. Idan kuma muka same ka da laifi, za a yi maka hukuncin da ya daidai da wanda ya kamace ka." Khalil dai kallon Mami kawai yake, can ya sauke kansa ya ce, "Mami, ni mai laifi ne dama ai." Mami ta ce, "Allow us to decide that." Shi dai Zayyat na jin abin da Mami ta faɗa ya ji he just have to leave that parlor immediately. Mami could see how comfortable he was. Haka ma Shirem da ke ta kallonsa ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, Zayyat, I'm assuring you this, ba abin da zai faru." Abba wayarsa kawai yake dannawa. Dinar har za ta bar falon, jin furucin da Mami ta yi ma Khalil nan ƙarshe sa ta samu courage ɗin zama. Junaid ne ya sauko falon riƙe da makullin motarsa, ya shirya cikin white shadda kasancewar ranar Friday ne. Hidaya da Farida da ke jikin rack ɗin set sun ƙi komawa falon, ya ce, "What is that?" Ba su kai ga ba su amsa ba ya kalli falon. Ƙarasawa ciki yayi, Amira ta sakar masa murmushi. Junaid ya gaida Abba, ya ba Shirin hannu, ya ma Khalil da Zayyad ma haka. Ganin fita zai, Mami ta ce, "You stay back, Junaid." Ya juyo yana kallon ta, bai dai ce komai ba, amma ransa bai so ba. Ya zaga bayan kujera kawai ya tsaya. Mami na kallon Khalil ta ce, "Now tell us, who are you, Khalil?" Khalil ya kalli Zayyad, Mami ta ce, "Ko shi zai gaya mana?" Khalil ya ce, "I can't say daga ƙarshe daga yaushe ne nake tare da su, Ummi. Sau da yawa yana attempting bani labarin dalilin kasancewa ta da su, amma na san zuciyata ba zai iya ɗaukan hakan ba saboda ailment ɗina." Abba ya ce, "Kwanciyar da kai kwanaki a Abuja shine matsalar da kake nufi a nan?" Khalil ya ce, "Eh, shine." Abba ya gyaɗa kai, sannan ya kalli Zayyad wanda har lokacin ya ƙi sakewa. Tun maganar da Khalil ya na farko Abba ya ji he is also interested to know him. As a barrister, bai ga alamar ƙarya ko tsoro a tare da Khalil ba. He is been just frank, unlike his friend that at any time if care is not taken zai iya barin falon. Abba ya kalli Junaid da ke tsaye shi ma yana kallon su ya ce, "Ka kulle ƙofar, Junaid. We need privacy." Zaro ido Zayyad ya yi. Junaid ya nufi ƙofa ya samu kulli. Abba na kallon Zayyad ce, "Tell us about your friend." Zayyad ya goge fuskarsa sannan ya ce, "Amma ina son alkawari daga gare ku na cewar bayan labarin mu da za ku ji, za ku rufa mana asiri without involving hukuma." Abba ya ce, "Don't worry about that. There is always a reason for everything. Mu ba za mu tona muku asiri ba, amma za mu yi abin da ya kamata." Zayyad ya shiru. Abba ya ce, "Ka kwantar da hankalinka mana. Muna sauraron ka." Zayyad ya sauke kansa ƙasa ya ce, "Shekaru kusan 34 zuwa 5 da suka wuce." Kallonsa duk occupant ɗin falon suke. Zayyad ya ci gaba da cewa, "Oganmu ya taho da wani yaro da ba zai wuce shekara 3 ba daga operation ɗin da suka fita yi gidan wani attajiri. Wannan mutumin na ɗaya daga masu kuɗin wancan lokacin, duk da mu dai ba wasu manya ba ne don ba a fita da mu irin wannan operation ɗin. Amma duk mun sani shi wannan yaron da oganmu ya kawo shine Khalil. A yanda Oga Salahu ya sanar mana a lokacin, sun kashe mahaifin yaron bayan sun kwashi kuɗaɗe da zinarai masu yawa. Bana mancewa ɗaya daga oganninmu Na yanzu da ake kira da Arni, wanda a lokacin shine shi ma yaron su ne, ya tambayi Oga Salihu me yasa ya taho da Khalil. Oga Salihu ya ce zai yi mana amfani ne nan gaba. A nan ya ba da labarin wai bayan sun harbe mahaifinsa, tashi ya yi daga cikin mahaifiyarsa da ke riƙe da shi, ya gudu zuwa ɗaki ya ɗauko bindigogin wasansa wai zai harbe su shi ma. Wani oganmu a lokacin ya niyyar harbe sa, Oga Salihu ya dakatar da shi. Wannan dalilin kuma ya sa Oga Salihu ya ɗauke sa yana riƙe da bindigar wasan nasa da yake ikirarin zai harbe su. A yadda Oga Salihu ke bamu labarin, mahaifiyarsa na kuka da za su tafi da shi, sai yake ce mata zai dawo anjima idan ya kashe su duka da bindigarsa. Courage, fearlessness da zeal ɗin da ke tare da shi ya sa oganninmu suka ji they just have to go with him and raise him. He have to be their own. Wannan shine mafarin dawowar Khalil cikinmu. Tun yana shekara 3 a duniya, sai dai bana mantawa sunansa a lokacin ba Khalil ba. Idan ka tambaye sa ya sunansa, sai ya ce maka Aliyu Usman. Babban oganmu na gaba ɗaya at that time sunansa Oga Saminu. To, Oga Saminu na da ɗan wani yaronsa da yake ji da wanda 'yan sanda suka kashe a wani operation, sunan yaron Khalil. Yaron is also bright and intelligent. Zayyad na nuna Khalil da ke ta kallonsa ya ce shi yasa ya mayar masa suna Khalil. Kuma har yau idan ba ni ba sai waɗanda suka jima tare da mu, babu wanda ya san sunan Khalil na ainihi. Ni shi kansa Khalil bai san sunansa ba yanzu sai da na faɗa. Zayyad ya jinginar da kansa da kujera ya ci gaba da cewa Khalil is more than intelligent, wanda duk wanda ke tare da shi ba zai so ya bar sa ba. Wayansa kuma ya fi ƙarfinsa at then till now. Ga rashin tsoro, tun yana shekara 7 ya iya harbin duk target ɗinsa. Duk oganninmu na ji da shi ba kaɗan ba. Labarin Oga Arni bare Oga Arni. Mu da muka jima tare da su ma sai da Khalil ya nuna ba mu iya komai ba. Hatta ɓera idan Khalil ya sa kansa zai kamo, duk inda ya shiga sai ya kamo sa. Cikin mintuna ƙalilan. Da farko da aka kawo sa, duk dare sai ya yi kuka yana kiran mahaifiyarsa, amma as time goes on, shekara ɗaya biyu sai ya watsar gaba ɗaya. Ba a taɓa saka wani cikinmu makaranta ba. Amma Oga Arni ya yi convincing oganninmu su saka Khalil. Shiru Zayyad ya yana kallon Mami da ta sunkuyar da kanta, hawaye na sauka idonta sosai. Khalil ma kansa na sunkuye yana sauraron Zayyad, don shi kansa bai san wannan ɓangaren na labarin nasa ba sai yanzu. Zamowa ƙasa ya a hankali ya zauna, zuciyarsa na bugawa. Shiram dai sai kallonsa yake kamar wanda Junaid ma ke kallonsa, ko ƙiftawa babu. Abba ya sauke wani ajiyar zuciya underneath his breath ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bayan few seconds Abba ya kalli Zayyad da ya shiru ya ce, "Go on." Miƙewa Mami ta yi, Abba na kallonta da mamaki ce, "Ina zaki kuma?" Bata iya ta ce masa komai ba, ta nufi stairs, hawaye na ci gaba da saukowa mata uncontrollable. Miƙewa Amira ta bi bayan Mami da sauri bedroom ɗinta, ta same ta zaune gefen gadon, ta ƙarasa kusa da ita. Ta zauna a hankali ta ce, "Thought it is sad, but bai kamata ki bar wajen ba Mami. You invited him here, so you are to listen till the end." Kasa ce mata komai Mami ta yi, hawaye na zarya a idonta. Da damuwa Amira ta ce, "Haba Mami, sai ka ce yau kika taɓa jin irin haka? This is not supposed to look new to you. Kina fa cases waɗanda suka fi haka ma ai." Mami ta ai ta waɗanda suka fi haka ma ai. Mami ta dafa kafaɗinta cikin raunin murya ta ce, "Amira, wannan kidnapper ɗin da kike gani yayanku ne." Da mamaki Amira ke kallonta, da farko ta ma kasa cewa komai, can dai ta ce, "Ban gane ba Mami, yayanmu ta yaya? How is that?" Mami ta fashe da kuka sosai, ta kasa bata amsa. Amira ta zaro ido tana ƙara nazarin labarin da Zayyad ke basu downstairs. Ja baya ta yi with shock ta ce, "Yayanmu kuma Mami?" Mami ta gyaɗa mata kai amma ta kasa magana, kallonta kawai Amira take dai da idanuwanta kamar za su yi magana. Cikin kuka Mami ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na sani da ban dage da addu'a Allah ya sake haɗa ni da Aliyu a nan duniya ba. Da na sani da ban dinga wannan addu'a ba, don gashi ban masa adalci ba, ban ma kaina adalci ba. Heart I know. Addu'a ta gare sa a koda yaushe shine Allah ya haɗa mu a Darussalam, ba nan duniya ba. Amira ta fashe da kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, ya aka yi kika san yayanmu ne? How is that even possible?" Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Dinar ta shigo. Tsaye ta yi bakin ƙofa tana kallon su da mamaki. Can ta ce, ta ƙaraso ta ce, "Mami, me ya faru ne?" To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama